Salamu alaikum ‘yan uwa, kafin a fara karatu ga wannan sanarwa daga malam.
Sannan akwai jama'a da suka zo daga garin Zaria. Mutanen Zaria jama'a sun yi wani ƙoƙari na kafa haɗaɗɗiyar cibiyar da za ta haɗe sassan Ashabul Kahfi da rassan Ashabul Kahfi na ƙasar Zazzau baki ɗaya, na birnin Zazzau da gundumominta. A yanzu abin da suke gaya mun, suna da rijista da ta haura mutum 1000. Kuma a yanzu ma haka wakilan da suka turo suka zo, su kansu sun isa rawiya guda. To muna musu maraba a yadda suka zo lafiya, Allah ya maida su a lafiya. A fara da sanar da ku, musamman mutanen Zariya da sun mun kukan rashin samun hanyar sadarwa tsakaninsu da ni. To wannan Allah da ta zo ƙarshe, na fitar da tsari na yadda zan dinga samun yin magana kai tsaye da duk masoyina, ba sai suna da yawa ba, ko komai karantarsu, da kaɗan ake yawa, kuma komai nisansu a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. In Allah ya kai mu a kusan nan za mu kira taron kwamiti na ƙasa wanda muke kira a da mana duk shekara ne idan khatima ta kusa. To amma a bana, kamar da muka yi alkawari a bara cewa za a yi zama mahasau uku ne saboda a ba jama'a damar samun isasshen lokaci su yi magana. A wancan zaman 'yan kaɗan ne suka samu yin magana saboda ba lokaci. To ba mu samu yi sau uku ba, amma Allah da a bana dai za a yi sau biyu. Za a kira na farko kwanan nan, za mu gama tsara shi mu sanarwa rassanmu duka. To abin da nake so, kowane reshe da za su zo mana, duk waɗanda suka zo muka kafa musu rawiya ko zawiya ko aka buɗe musu santa ta Ashabul Kahfi war Raqim, to a su rubuto mana lamba ta wakili mutum uku da muƙaddami idan ƙadirawa ne, ko kuma ciyaman na Ashabul Kahfi idan ba 'yan Ƙadiriya ba ne. Ɗaya kenan ku da wa'izin rawuyar, in suna da wa'izai da yawa to sai su dubi babban wa'izin ciki, shi ma a samu lambarsa da kuma magatakardansu. Da magatakardansu. An sani dama duk rawuyar da muka buɗe, duk zawuyar da muka buɗe tana da wannan. Akan samu ƙaddamin 'yan Ƙadiriya ne, in kuma suna bin ɗariƙar Tijjaniya ne ko ta ɗariƙar, to mukan musu shugabanci na tafiyar Ashabul Kafin da suka shigo ciki. To a samu lambar shugaban, sawa'un muƙaddami, wasu kuma akwai Ashabul Kafin akwai a muƙaddami, to sai su zaɓa a ciki, ko ta muƙaddami ko ta shugaban cibiyar Ashabul Kahfi, su haɗa da ta wa'izi ko ta naƙibin muƙaddami. Muna son ya zama ta muhimman jagororin rawuyar ko zawuyar da sifa magamiya. Sannan a ƙara ta magatakarda saboda alhakin da yake da shi na kula da abubuwan da ake tsarawa. Mukan so ya zama muna da alaƙa kai tsaye da dukkan magatakardu na rassanmu da zawuyoyinmu, saboda karɓar saƙonnin zawuyoyi ko ba da saƙo gare su. Waɗannan a lambobin waya guda uku jama'a, ina son zan adana su kai tsaye a wayata. Tayu in buɗe musu layi musamman saboda yawansu, kuma dai za a yi zan ware in Allah da diwani na musamman don waɗannan lambobi. Duk saƙon da ake son na ji, amma muhimmi saboda uzurai, Kamar gaisuwa, kamar labaru irin waɗannan, wannan ina ganin su ba dole sai an nufe ni da su kai tsaye ba. Dan gaisuwa akwai tsohuwar lamba, wannan aka faɗa zan ji in Allah yadda. A muhimmin saƙo wanda ake son in ji kai tsaye, to a bani shi a wannan lambar. In ma tana rufe, to a bar min wasiƙa a turo, ni da kaina zan biyo zan kira don in ji cikakken bayani. Amma a taimaka mai zama sai muhimman maganganu, kai zama hira saboda uzuran da yawa. In na ga an kira zan muhimmanta, wata irin rubutu nake in tsayar in ɗaga, kuma sai ka ji hira. Ba a ƙi ba da lokaci, ko da mafarki ne ba a ƙi ba, ba su kansu aka yi ba, amma shi tun da abu ne wanda ko da yaushe za a iya gayan. Saɓanin saƙon da zai zama na larura ne, na nasara ne ko na matsala ko na neman shawara ta shafi kira zuwa ga Allah ko ta shafi riyadul janna, to wannan ta zama larura, sai a neme ni kai tsaye. An fahimta? Kuma in tana rufe a ban mun saƙo, cikakken bayani da zan fahimci me ake faɗa. Da ba ta an ji wannan. Sannan kuma zan ci gaba da amfani nima da wannan layukan wajen ba ku saƙonni kai tsaye daga gare ni. Ku dinga jin saƙonni daga gare ni kai tsaye. Wannan muhimmi ne. Ina son ku yanzu da kuka zo ku fara ji, to duk garuruwa ma su ji ta kan karatu da za a yaɗa tun kafin ranar. A'a, Mallam Haruna, to dattijo, sannu dattijo, da fatan kun ji ni jama'ar annabi. A kafin zaman da za mu yi, kowace rawuya ta ware lamba mutum ukun nan. Ba mu ƙi ba idan ita rawuyar da kanta ta yi nazarin, watakila akwai wanda suke ganin ya fi kuzari ko sanin lamarin zamani, wanda shi ba muƙaddami ba ne, shi ba wa'izi ba ne, shi ba shugaban cibiya ba ne, to sa iya ba da lambarsa. Wannan damar akwai idan daidai da maslaharsu. A wayarwa ne za ta fi amfani. Muhimmi da kar ta wuce uku kowace rawiya don kasu yawa. Kuma wannan bai hana a gari guda da muke da rawiyoyi da suka fi ɗaya ko biyu zuwa ko nawa ne, kowace ta ba da wannan lambobin nata. Dalili akan haka shine ina ta ƙoƙari, kuma Allah taimake mu wannan ƙoƙari ya harshe wajen ganar da muƙaddamai da wa'izai da limamai da shugabannin cibiyar Ashabul Kahfi na nan jihar Kano da na sauran jihohi baki ɗaya da ma na ƙasashe, su gane da farko babban abin da muka sa gaba a lamarin nan Ubangiji. To idan mutum ya yi wannan tsarkakewar niyya, ba abin da zai sa ka damu don Allah a garinka ya fito da wani haske a layin da kake, ɗauki ne gare ka, ba kishiya ba ce. In Allah ya sa sun yadda sun fito a ƙarƙashinka, za ka fi son haka, mu ma za mu fi so. Shugabanci ɗaya kullum ya fi ƙarfi. Amma in har suna da wani kallo na su so suke tafi da ƙafarsu, amma ƙarƙashin wannan tutar da kake tafi a ƙarƙashinta, ba magautanka ba ne, ba kishiyoyinka ba ne. Inda suke matsala su fito suna kafirta ka ko suna sukan tafiyarka, amma ya zama abin da kake suke. An fahimta? Kan ma ka yadda da wata raɗa da shaidan zai ma, za a kishiyance ka, za a raba ma shugabanci, da sharrin shaidan ne. Wala in kai haƙuri ma suka ga kyan juriyarka da mu'amalarka da kansu, sai su dawo ƙarƙashinka. Babban misali da zai tabbata ma kuskuren ka ce dole na zama shugaba ɗaya, ban yadda wani ya ɓulla ba. Babban misali zai tabbata ma munin wannan shine cewa ita tafiyar da yanzu Allah ya kai maka haskenta, a ƙarƙashin wannan san kan Allah ya fidda ita.
To kaga bai kamata kai kuma ka kwaikwaya ka aje kafarka a gunda matsalar da ta haifar da tafiyar da kake ciki kenan. Da mun samu irin wannan kulawar da rungumar, to da yanzu ni ban wuce shawushi daga cikin shawushai a ƙarƙashin kujerar mahaifina ba, ban ƙi haka ba. Amma irin wannan babakeran, wanda ko ba babakeran ba, natijarsa mummuna da ta haifi wajen dammar ɗariƙar da nakasa ta da sallaɗar magautanta kanta, ya jawo dole na ja ba ta da na ja. Har yanzu ka ga cewa ina da gaskiya ka dafa mu, to bai dace kai kuma ka maimaita wannan kuskuren da kake dafawa a yaƙa ba. Duk wanda yake dan Allah ba cewa dole a yi a ƙarƙashina. Ka ƙyale shi in dan ya yaƙe ka yake, bar shi da Allah, wallahi ba zai galaba ba. Ci gaba da yi haƙuri da shi. In dan wata manufa ya zo a rishi ma rigar Ashabul Kafin ya sa ya je kishince ka, kakkatanka, baro Allah lamarinka, ƙyale shi. Cikin biyu ɗaya sai ta faru wallahi, ko ya gane kuran sai dawo ƙarƙashin ka ku tafi, ko ya lalace, kai kuma ka ci gaba da haske. In kuka ga ya ci gaba da haske, to ka yadda akwai Allah a abun. Shi Ubangiji neman wa zai ba yake, da aka ya tsani wanda zai ga yana biye-biye, yana fince, bayan ga ƙofarsa buɗe hanhai yana neman masu shiga. Wala takun hasidan shakhsan ala ni'amin salil ilaha allazi a'tahu yu'dika. Me aka bashi? Yawan almajirai. To a faffaɗar masarautar Allah waɗannan ba su isa nuni ba. Ko magunsa nemi ya baka ninke-ninkensu. Kuɗi aka bashi, roƙi gun Allah. Ilimi ne, nemi gun Allah. Kowace baiwa ce, Allah yana da ninkin ba ninkinta. Idan ya bayar ka yadda, ya gaba kai wanda ya ba hasada ba, ka ce ya baka kai ma, to zai nuna maka lallai akwai shin kuma yana da abin bayarwar. Wannan kiran ina fatan Allah ya kai shi kunnan dukkan 'yan Ashabul Kahfi, dukkan 'yan Riyadul Janna. Na ce Riyadul Janna don shigar da duk ɗariƙu. In na ce 'yan Ƙadiriya, na sa rijista kenan a fahimtar mutane. Ni a fahimta ta ko Ƙadiriya na ce duk ɗariƙu sun shiga. In na ce Tijjaniya, duk ɗariƙu sun shiga. In na ce Arusiya ko Shaziliya ko Asmariya, duk sun shiga. Amma dan wasu ba sa gane haka, sai in na ce Riyadul Janna, to ɗariƙu duka sun shiga. Wanda ma ba sa ɗariƙun, muddin suna zikirin Allah sun shiga. Zakirai duka, zakir la kasiran maza wa zakirati mata, duka sun shiga. To wannan shine babban ginshiƙin da aka gina Ashabul Kahfi war Raqimi a kansa, ya al'ummar Annabi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wallahi al'azim, ba komai ne yasa Allah ya dafa wa wannan rarraunar tafiya ba har ta tsallake irin rintsin da take ciki ta je inda kuke, Allah ya kuma haska muku kuka fahimce ta, yau kuma har kuka zo inda take tare da nisan tazar da ke tsakaninmu da ku, illa kyautata niyya. Ku ji da kyau. Don haka ina umarta ku da umarnin Allah, bayan na umarci kaina da cewa mu kyautata niyya, mu yi ikhlasi, mu yi dan Allah. Duk abin da ya zafi maganinsa Allah. Da haka da Allah jama'a kar a dinga raba kai. Kuma wannan bayani da nai a iyar da shi ga wanda ba su ji ba. Duk inda muke da rawiya, babba ce ko karam, ko mutum ɗaya ne yake Ashabul Kahfi a ƙauyensu ko a garinsu ko a ƙasarsu ko a lardinsu ko a rigarsu, dan ba inda babu. Ko wanda ya ce ya ci garigar Fulani irin ta cikin kurmi, ya tadda Bafullaci rataye da Abin nan da rikoda irin wanda suke mata gidan nan, yana jin karatu na Ashabul Kahfi, ba kuma Riyadul Janna ma ji shi ne. To kaga shi ma yana da haƙƙi mu san shi, yana da haƙƙin mu ziyarce shi, yana da haƙƙin mu gayyace shi, yana da haƙƙin duk saƙo ya ji. Da haka ko kai kadai ne, muna murna da kai kadai ɗin. Ka ba mu adireshinka, shine Allah ƙalla lamba waya wadda ka san kana riƙewa ko da yaushe. In saƙo ta so za mu baka, in naka ta so za ka ba mu kai tsaye. To wannan shine yanzu abin da nake son zan tsara, ba kuma zan na ma tsara, kawai ina jiran karɓar lambobi. Ko da ka san na da lambar ka a yanzu, wannan tsarin sai ka sake ban. Don wannan tsarin da zan yi sunansa kundin du'atu na Ashabul Kahfi war Raqim, kawai dan waɗanda suke ƙarƙashin wannan tafiya a da'awa. Da haka idan babu lambar a wannan kundin, ba dole duk sadda kake son samu na kai tsaye ka same ni ba. Ina son ba ta kula ta musamman, saboda yadda abin yake faɗin nan sai an daɗa ba da kulawa kansa. Lamar yana faɗi, dole kulawa ta yi faɗi, dole a daɗa tafi da rayuwa da lokaci akan kulawa da wannan amana. Allah ka taya mu kulawa. Jama'a na nesa, Allah mai da ku lafiya. To, na gode da hadiyar mutanen Zamfara. Allah ya ninka muku, ya mai da dutsen Uhud, ya fada fiye da abin da aka bayar. Na'am. To.
Masu rikodin akalla su kamar sati 3 suna gabatar da shi
a cikin karatu. Jazakallahu khairan. Wannan shaharar tana da kyau. Muqaddam wa'izi Malam Awwalu ya ce ya kamata masu rikodin su datse wannan sanarwa, suke sa ta a karatutukan da za su biyo baya, don wani batakila ba zai ji wannan ba. Na juma'a a sa kafin karatu a ce ga wata sanarwa, a datso a sa sannan karatu ya bi. Lalle ya kamata ta yawo. Masha Allah. To ga wani tambiyin wanda da muna son sai a hatama mu yi, to amma mutan Talata Mafara suka zo da wani abu da ya ba mu sha'awa, ba laifi kuma in amfani da damar in yi tambihin. A ɗan daɗa haƙuri na nesa, yanzu za mu sallame ku minti ɗaya. Wato yanayin da muke cikin nan, da fata na ji, Allah shine mai tsarewa, kuma shine gatanmu, shine maishinmu. Ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbunallah wa ni'mal wakil, wallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahim. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wa maulana ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minun kuma tawakkilun mu'minun, to duk ɗaya ne mu'minun. Ya jama'a, na yi niyyar in daɗa yin sanarwa, jazakallahu khairan, ga masu gayyata ta garuruwa. Muna godewa bisa hidimar da suke, musamman ta abin da ya shafi abinci. To amma ina son dai mu daɗa rarrashin masu gayya game da abin da ya shafi abincin nan, saboda wutan nan ku ji shuru tana ci har yanzu, kuma da nauyi mutum ya yi gayya ta girma an je akan abinci ba a ci ba, kuma da nauyi a ci, domin ne ba shi ake gudu ba, macijin ƙaiƙayi ake gudu. In sun ga a nan ba a ci ba, za su iya bin mu garuruwan ku su ba mu. Saka shawara ta ba kulle ƙofar hidimar cewa muka yi ba, a'a, hanya guda ɗaya mai sauƙi, duk wanda ya shirya zai ciyar, duk garin da ya gayya shirya zai ciyar, abinda za a yi na ciyarwar, maimakon a sai abinci ko kayan dahuwarsa, masu gayyar in za su zo, abin da za su ciyar na sadakar abincin su kawo min shi, ni cikin amana zan ciyar da duk wanda kuke so, ba za a kashe kwabo a wani abu ba. Wannan gwace gashi na yin abinci, to za a yi abincin sai mu ba mutane su tafi da shi daga nan, ya zama na ishirafi, don ko anan din ni zan ishirafi kai, sannan in yadda da abincin. Ko anan din sai in ni na ishirafi.
Dan na da nawa hanyoyin da zan ɗauka wajen Allah ne mai tsarewa, amma ƙayyade sun matawakkalna nan. Masu neman ran nan nawa da gaske suke, ba su fasa ba, ba su shirin su fasa. Ko a satin nan bayan an gama waccan ta wancan satin, ko a satin nan ba na son dinga faɗa ne gaba yana faɗuwa, sai da aka kuma kawo harin, wallahi al'azim, sai da suka kuma kawo mun harin ta wani gu daban, aka yi wani kulle-kulle, aka yi wani shirye-shirye ta wata hanya da in ban da Allah ne ke haska ba da za ka gane. Amma wallahi jama'a, albarka hasbunallahu, muna zama a idan mai maganan na fahimci inda ya nufa, na tabbata sharri ya kunsa ya zo da shi. Ilai ko yana fara zance na ci dama na karanta ka idanka. Yayi ya gama, ko in ce suka gama, su biyu ne, duk tsarinsu suka gama yamma. A ƙarshen maganar raina kawai suke son su farauta cikin aminci. Suka tashi suka tafi, wataƙila sai dai idan sun ji wannan karatun su san na gane, don za su fahimta in sun ji. To da gaske suke. Kuma ni wannan ƙara mun ƙarfin gwiwa ke da ne zama an yadda dai mutuwa ta ce kawai magani. Shi alhamdulillah, ba rashin hujja ba, ba rashin dalili ba. Mutuwa a to ai alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutuwa abi ce da bai wafati ba. Mai infiraji ya ce dubi girman annabawa, an kira su jiwa kushewa. In dai an kira annabawa shi mutuwa ba aibi bace. Magana ce ta lokaci. Kana fatan ne kawai in riga ka ko? To ka wanzu kai. A to ai mai infiraji ya gama zance, jinjiri a cikin uwarsa an kira tilar ya amsa. Balle kai da ka sha miya har to a tun ana shan miyar ma an koma ana shan maganin siga. Tun ana shan maiƙo yanzu, tun maiƙon ne abinci yanzu maganin maiƙon ne abinci. Aga ne? Da ka ba wani tsoro a mutuwa. Wannan na ji shi yasa Allah bai samu tsoronta ba. Saboda ya san zai jarrabe ni da waɗanda za a jarrabe su da neman raina, sai ya jarrabe ni da rashin tsoron a neman ran nawa. Wanda haka da wannan fargaba kawai ta isa ta dagulan tunani in daina abin da nake. To saboda haka wannan ita ma muhimmiya ce. To ci aka mutanen Fafara da za su to sai suka to da abincinsu. To sun burge ni. A magana gaskiya, mutanen mu suka zo musu da abinci suka ce mun zo da namu. Mu din kanmu muka ce ga mutane na ba ni ba, amma dan ga ce ni suka wakilai na ne suka ce musu ga abinci suka ce a mun zo da namu. Wannan ya burge ni. A taya Allah kiwo ya fi faɗin Allah na nan. Mu tsare ta nan, mu shagala da abin da muke, kuma wanda suka shagala da mu mu fasu da Allah. Amma ban fa za mu fasa ba. Da dokar ƙasa, da dokar addini, da al'ada, dukka sun ce mu ci gaba da abin nan da muke. Allah ya ce mu ci gaba, domin cewa hatu burhanakum, shi ko muke barwa kullum. Ba mu taba gazawa ba, duk abin da muke mun faɗi hujja. Shi ko Allah ce sharaɗin ka ci gaba da yi ban hujja. Me muke da ba mu ci ga hujja ba? Kaga Allah ya ce good. Dokar ƙasa ta ce ka yi abin duk da ka gamsu wannan abu zai fushe ka, sai dai kakka ciskuna wa wani, kakka shiga haƙƙin wani, kakka yi wa wani dole. Alhamdulillah ba ma ko ɗaya a waɗannan. Ko muna yi a ukun nan muna yin ɗaya sai ma mu akewa. Daga alhamdulillah dokar ƙasa kenan. A al'adance ba wani abu da muka zo da shi a tsarin tafiyar mu da ya kishiyanci al'adar Bahaushe ko mutuncinsa ko ya kamatansa ko tsarin tarbiyarsa ko rainansa. Balle a tumce mu da rushe al'adar da ta haife mu. Mun zo da wani abu da ya kishiyanci al'ada, al'ada ta mutunci ta girma. To kun ga a dokar addini kenan muna da yancin ci gaba, a dokar ƙasa muna da yancin ci gaba, a al'adance muna da yancin ci gaba. Ba wani mai yanci ko damar hana Ashabul Kahfi ci gaba Da yin kira zuwa ga fahimtarta. Musulmi ne ko kafiri ne, farar hula ne ko gwamnati ne. Sai idan gwamnati ce, to sai da ta sake zama ta canja wa constitution tsari. Amma a yanzu abin da ke rubuce wanda a gunsu shi daidai ke da wahayin da ake wa annabawa. Babu wani mai jiniya a sama ko a ƙasa, tun daga federal har ƙaramar hukuma, da yake da ikon ya hana mu mu abin da muka yadda addini ne a gunmu. Babu shi wannan. Musamman mun kiyaye abin da suka ce shine sharaɗi, tsayawa a hurumin ka, kakka shiga hurumin wani. To mu wannan ko ba ma dan dokar ƙasa ba, dan dokar Allah ma muna cikin ma in akwai inda muke shiga hurumin wani, a nuna mana dan mu gyara mu game da Allah lafiya. Ba kuma makarantar da take cigiyar kuskurenta dan ta gyara da zuciya ɗaya, ba alfahari ba irin wannan makarantar tamu ta Ashabul Kahfi, cewa a kawo mana kuskuren mu mu gyara dan mu gamu da Allah lafiya. Mafi yawan masu kira abin da suke cewa a bi mu a zauna lafiya, a kibin mu a tafuta. Kai ba ni mai zafi in fasa, yau na zo in raban kaulasa. Haka ake da su kawai akan baka yadda da abin da kwangilar da ya ɗauko ba. Ba sallah ce ba kai ba, azumi ba, hajji ba, zakka ba, ba kafirta kai da Allah ba ko annabinsa, amma ya ce tunda baka yadda da kwangilar da ya ɗauko da saƙonsa ba da da'awarsa ba, a kawo kaulasan ya raba da shin mai ruwa, kafiri mushriki. Haka nake jin wasu mu suke ko? Amma ba haka an ce dokar ƙasa ta ce su ci gaba, wanda akwai shiga haƙƙin wasu su ne. Sadda kace da mutum kafiri, ka shiga haƙƙinsa ko baka shiga? Amma a yanzu ana hana su, sun fi kowa gata masu zuwa su raban kaulasa. Tun da makarantar da take bata taɓa raba ko an baki ba. Iyaka mu ce ga fahimtar mu, wanda ya ga zai yi fa biha wa ni'mat, wanda ya ga ba zai ba. Kullun lafazi na ba a aiko ni ga kowa ba. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ban ga dalilin da ni kuma za a sa ni gaba da irin wannan zalunci akan ta da'awa cewa ba addu'a yaɗa ta ba. Muna maraba da angwaye da suka kawo ziyara daga unguwar Sharɗa, ango Malam Jamilu da abokansa. Muna musu fatan alkhairi. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kaɗa fitina saboda girman manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna maraba da ziyarar makarantar Saniyatul Wada'i littafizul Qur'an wacce na assasa ta a Jami'ar Rasul. Yau sun kawo mana ziyara. Ina suke? Ta ga aka ce Jami'ar Rasul, ba ta Jami'ar Rasul ba ce? Ta ga ya ce Saniyatul Wada'i, to ita ma ni na assasa ta a Gaya. Maraban ku da zuwa, sannan ku da zuwa. To sai a ga yan Saniyatul Wada'i su ma zuwa ya kama su, dan da yau gashi ne musu maraba ba su zo ba. To sannun ku da zuwa jama'ar Gaya, Saniyatul Wada'i garin Gaya, marhaba bikum, ahlan wa sahlan wa marhaba. Yadda kuka zo lafiya, Allah mai shi ku lafiya, ya ba da lada, ya ninka lada, saka da alkhairi, ya ƙara kusanci, ƙara mana ƙaunar manzo da riko da sunnar sai raya mu kai, karɓe mu akai, ya tashe mu akai, sa mu cikin alil jannatil firdaus al ulal lati la darajata fawqaha. Na'am jama'a, amin. Kamar da aka faɗa cewa yau da yardar Allah za mu dawo da karatunmu na Jami'ar Rasul, marhaba, jazakallahu ta'ala khairan, zuwa Jami'u Amir Jaish Khadimin Rasul da dalilin azumin Ashura wanda muke a yau. To yau ya zama mun haɗe tsakanin ibadar ta azumin Ashura da karatunmu na makon Lahadi, kuma a lissafin 10 ga Muharram. Yau wannan ibada tamu za ta zama hadiya ga al'imamul Hussein alaihi salam. Muna hadiyar ibadar ta yau ga ruhin shahidin al'umma wa faƙidul a'imma, saidu shababi ahlil janna wa Imamu rakabi ahlillahi ƙaɗibatan, Sibɗin Rasuli sallallahu alaihi wasallam wa warisi sirrihi Sayyidina Abu Abdullahi al-Imamu al-Hussein Abu Ali al-Imamu al-Hussein alaihi salatu wassalam. Muna hadiyar zaman wannan rana zuwa ga ruhinsa mai tsarki a munasabar zikira ta shahadarsa a wannan rana. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukakan maƙami da ɗaukakan daraja da alƙadari ga wannan babban shahidi a makwancinsa da gidansa na Raudatul Janna, ya riskar da fushinsa da ƙarin danƙar azabarsa kan 'yan ta'addar da suka yi wannan aika-aika a wannan a rana irin wannan. Allah ya ɗaiɗaita su da su da masu mara musu baya har zuwa tashi alƙiyama. Allah ya gaggauta ɗaukan mana fansa kansu da masu dafa musu har zuwa tashin alƙiyama. Amin. Jama'a, za mu tashi attasi'u na shida. Eh? Ƙaulun faɗin tsawon rajulu ai sahibu tahlili huwa kama ƙala Sufyan ibn Uyayna rahimahullah. Shi sahibu tahlil kamar yadda Abu Sufyan ibn Uyayna ya faɗa ne, man abbar riyasata talaba uyuban nasi aw aban nasa, wanda duk ya so shugabanci zai aibata mutane ko ya nemi aibinsu, in ji su suka ce Sufyanu ya faɗa. Rahimallahu al-imam Muhammad ibn Ahmad al-Busiri alladhi kana yaqulu ala baitin nabi inna fuadi laysa yaslihi ankum at-ta'sa'u. To shi al-imam al-Busiri yana cewa ba siran Ashura ba kawai yake makokin al-imam al-Husayn, ya ce ba sai ya je Karbala ba kawai yake tuna al-imam al-Husayn, ya ce duk ƙasar da ya kalla tuna al-imam al-Husayn yake da zubar jininsa a kanta. Yace duk wata rana da ta hudo ce Ashura ce, duk wata ƙasa ya ce a gunsa Karbala ce. Haka muke son masoya na gaskiya, ba muna masoya ba. Ana Allah ya ƙara wa Allah yan annabi tsira, kuma ana Allah ya yarda da makasansu. Mun kasa gane wannan. Allah ya ƙara musu tsira, Allah ya yarda da makasansu. Haka ba za ta yiwu ba. Cikin biyu ɗaya, ko dai ya ƙara musu tsira ka tsaya iya nan, ko yadda da makasansu ka tsaya iya nan, amma ba za ka haɗa wuta da aljanna su haɗu ba. La yastawi zulumatu wala nur wala zillu wala larur wala yastawi ayyamu wal amwat. Allah ya tsira da aminci ga alayen annabi, Allah ya yadda da makasan ayyan annabi, wannan ayyuka ne. Cikin biyu ɗaya, ko dai ya tsira da aminci ga alayen annabi ka tsaya iya nan, ko ya ƙara yadda ga makasan iyalan annabi ka tsaya iya nan, ka ɗau ɗaya. Allah yadda da shi wa Busiri. To mu mun ɗau ‘ya'yan annabi ɗin. Qultu, na ce, fa bima anna salafiyata qad aksaru min hadha alqawli, kasancewar salafiya sai yawaita wannan zance min shawati tasaddi lil za'ama, cewa neman shugabanci ake neman. Ina da mura ne, aji wannan akwai turare mai ƙarfi jikinsa. Neman shugabanci ake, suna yawan faɗa. To wa bi annani mu'jabun bi ra'ayi, suna cewa na yadda da ra'ayina, wato ina ji da ra'ayina. Wa annani asubbu ashtumu bal ukaffiru mashayikhahu, kuma ina zagin kai ina ma kafirta malumansu. To sun yawaita faɗar wannan maganar da na bi na bi na bi don in ga misali da za su iya sabawa da buɗaɗɗiyar zuciya. In na ga misalin na ga gaskiya ne in gaggauta tuba. Abin sha'awar banga ko guɗe da suka ba da misali. In sun ce kana zagin mu, ba za ce ga zagin ba, balle fa kafirta.
Ba inda na ga sun iya kawo shahidin ga gunda na kafirta su. To amma ba sun yawaita faɗar hakan kuma. Ra'aytu an aj'al li hadha al-ittiham al-batil faslan khassan, wannan yasa na ga dole in aje fasali na musamman ga wannan tuhuma ta ƙarya, fima ya ati ba'du insha Allah, abin da ambatansa zai zo nan gaba da yaddar Allah. Wal qari al-karim misalan akhara min khiyanati salafiyya. Za mu tafi misali na gaba, na shine misali na biyu a cikin bayanin ha'incin 'yan salafiya. Misali na biyu shine faɗin su ajaza bil ma'ana wa qila lal khabar al ma'ajil, ma'ana magana 'yan salafiya. Halatin salafiyatu fi ma'ajiliya saffa 87. Salafiya sun faɗa a cikin littafin su al-ma'ajil shafi na 87, faɗin sa ai sahibul tahlil wa ana huna atahaddasa salafiyatu an yazkuru li aina qala Abu Dawuda hadha al-kalam alladhi nasabahu Ibn Taymiyyah ilayhi. Anan ina kalubalantar, ma'ana faɗata nace ina kalubalantar yan salafiya su ambata min a ina ne Abu Dawud ya faɗi wannan magana da Ibn Taymiyyah ce Abu Dawud ya ruwaito. Laka ayyuha al-qari wa an turaja ma qad qala ala Abu Dawud bil lafzin ghayr muharraf. Ya kai mai karatu, ka koma cikin sunan Abu Dawud kaga abin da ya ruwaito da lafazin da ba a sauya ba. Lamba a ƙasa jama'a. Lam aqulu hakaza, ban ce muharraf ba da ɗigo, wannan ma qultu na ce ghairu muharrafin da haƙarami ba da mai ruwa ba. Raji tahlil, a duba tahlil shafi na 30 a ga haka. Ghairu muharrafin wala mughayyarin, duba ga gan shi ba abin sauyawa ba, ba abin canjawa ba. A sunanun Abu Dawud da shine hadisi na 3334, ya maimaitu 3335 a nuskata. Haka nan Tirmidhi ya rawace shi da lafazin Abu Dawud bi nafsi ma rawahu Abu Dawud, da lafazin da Abu Dawud ya ruwaita hadisi na 1305. Nasa'i ya rawace shi hadisi na 4606. Ibn Majah ya rawaice shi hadisi na 2220. Hadha min alwajh alawwal, wannan ta fuska ta ɗaya. Sun makalati salafiya, to sai wannan shine jumlar lafazina da suka kawo ga raddin su, suka ce ar-raddu, mai da martani. Hadha al-miskinu takhda'uhu nafsuhu al-ammaratu annahu ala shay'in min al-ilmi. Wannan miskini kansa mai umarni al'ammaratu, to ba su faɗa al'ammaratu bilmi annahu ala shay'in, tana al'ammara tana nuna masa shi yana kan wani abu na ilimi. Wal haqiqatu annahu mudda'in faqat, haqiqa ko shi da awaci kawai yake, ba wani ilimi da yake da shi. Wai yuqalu lahu awwalan, da farko sai mu ce mai lam yaqul Ibnu Taymiyata qala Abu Dawud, Ibnu Taymiya bai ce Abu Dawud ya ce ba. Allah sarki, kitsan wance ake sanyi ba gashinta. Wannan ma kala abin da ya ce wa fi sunan Abi Dawud, wai irin taɓa rigar da nake musu don da haka nake yi ni din na zai tasiri, wai kwaikwaya za su ba haka ya ce ba, ga yadda ya ce. Wa fi farqun liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Akwai bambanci tsakanin qala Abu Dawud da wa fi sunan Abu Dawud. A'a, su suka ce akwai, ba tambayar ku, su suka ce wa fi farqun, akwai bambanci tsakanin wai qala Abu Dawud da wa fi sunan Abu Dawud. Wai amma bambancin sai ga wanda yake da zuciya ko ya kasa kunne a halin an buɗe tushiyar kunna, shine alƙasam aw shahid. Ya kasa kunne a halin an gusan mai da toshiya daga kunnansa, wa shine zai iya gane bambancin da ƙala Abu Dawud ta ƙunsa da wa fi sunani Abi Dawud. Wala hadithu zakara Ibn Taymiyyah bil ma'ana.
Ai hadisin Ibn Taymiyyah da ma'ana ya kawo, ba da lafazin annabi ya kawo ba. La hawla wala quwwata illa billah. Me ka kuma fi sunan Abu Dawud, fi sunan Abi Dawud. Wa zikrul hadisi bil ma'ana jaizun, shi ko faɗar hadisi da ma'ana halal ne inda jumhurul muhaddisi na gun mafi yawan malaman hadisi. Qala al-Iraqi, daga cikin su Iraqi, al-Hafiz al-Iraqi yana faɗa alfiyarsa: ajaza bil ma'ana wa qila lil khabar wa shaykhu fi tasnif qad an qad hazar. Ajaza ya halatta bil ma'ana zantar da hadisi da ma'anar hadisi ba da lafazi ba. Wakila an ce lal wakila ajaza bil ma'ana wa qila lal khabar wa shaykhu fi tasnifi kad hazara. Wa shaykhu shine wa kenan? Ina Ibnu Salah. Kada hazara ya hana. To sai su ya faɗa a shari'a ya ce ajaza ma'ana lahu an yarwiya bil ma'ana. To la'alla salafiyata la yadruna lamba a ƙasa. Wataƙila yan salafiya ba su san cewa na lafizar Iraqi min al-ulama al-qa'ilina bi kauni Ibn Taymiyyah fi adad ulama ad-dalal az-za'igin. Wataƙila ba su san cewa al-Hafiz al-Iraqi na daga cikin waɗanda ya tabbatar da rugujewar Ibn Taymiyyah ɓangaren aqida. Ya tabbatar da haka. Ibn Taymiyyah ya tabbata mujassimi ne, kuma yana istishhadi da munkaratun ahadisu mawdu'ai. Kai Ibn al-Iraqi ma ya tabbata cewa Ibn Taymiyyah yayi wad'i a babin aqida, yayi wa annabi ƙarya kuma a aqida. Zai zo a gaba. Falau alimu zalika ma tajju bihi, da sun san wannan ai da ba su kafa hujja da Iraki ba. Iraki ya ce Iraki ko gunsa kai shehin kama bai da gurbi a addini, inda bai da aqida a gunsa. To me kawo magana Iraki? To mu dawo wajen magana Iraki, me yasa abin da suka faɗa haka Iraki ya faɗa abin da suka faɗa? A'a wallahi hiyana ce babba, bari mu kawo ta. Al-Imam Suyudi a sharhin sa ya ce ajaza lahu an yarwaya bil ma'ana, ya halatta masa a yarwaici hadisi da ma'ana idza qada bi adaihi, idan ya tabbatar da zai ba da ma'anar yadda take. Lifil sahabati faman ba'dahum lahu, saboda sahabbai da wanda suka zo bayan su tabi'ai kenan sun yi haka, ma'ana sun ba da hadisi da ma'ana ba da lafazi ba. Yashhadu lahu riwayatuhum alqissata alwahidata bi alfazin mukhtalifa. Abinda ke tabbata sahabbai sun zantar da hadisi da ma'ana shine ruwaita su kissa guda da lafuza mabambanta, kuma duk a lokaci ɗaya suka ji kuma gun manzon Allah, amma lafazi daban-daban, sai dai ma'anar ta zo ɗaya kenan. Wannan ya nuna suna ba da hadisi da ma'ana ba da lafazi ba. Wa kada dazil mas'alata haqqa Shaykh Abdullah ibn Yusuf al-Judai ne ko Jadi ne, sun suka san dai ko waye. Wai ya Shaykh Yusuf dan Abdullah al-Jadi ko Abdullahi dan Yusuf afwan, ya ba wa wannan matsala haƙƙinta a littafinsa mai suna Tahrir Ulumil Hadis. Ga marji'in nan sun kawo, sun ce a juz'i na 1 shafi 279 zuwa 286. Wal hadisu mawjudun kama zakarahu Ibn Taymiyyah, shi kuma wannan hadisi yana nan kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗi shi. Walakin sai dai lijali, saboda jahilcin sahibu talil, aw tajawulihi, ko kallafa wa kansa jahilci. Qala ma qala, ya faɗa abin da ya faɗa ma annahu tarafa bi wujudil hadisi kama zakarahu Ibn Taymiyyah, tare da cewa ya tabbatar da akwai hadisin yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Da jama'a ku na tabbatar, na itirafi, na ma furta cewa akwai hadisin kuma daidai da yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Yana ce a nan iri iri. Allah ka shirye mu. Sallallahu alaihi wasallam. Bi qawli, da faɗin sa ma qad qalahu Abu Dawud bi lafzin ghairi muharrafin wala mughayyarin fi sunani. A ina ne itirafi da cewa hadisin da Ibn Taymiyyah ya kawo ce Abu Dawud ya ruwaito shi? Na tabbatar akwai hadisin da lafazinsa kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa. A faɗi na ga hadisin zan kawo maka da lafazi wanda ba a canja ba, ba a sauya ba.
Daga nan kuma suka fahimci na ce ga hadisin kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. A faɗi na ga hadisin irin yadda Ibn Taymiyyah, irin yadda Abu Dawud ya kawo shi, ba abin canjawa ba, ba abin sauyawa ba. Su kuma sai suka fahimci abin da na ce ga hadisin irin yadda Ibn Taymiyyah ya kawo shi, ba abin canjawa ba, abin sauyawa ba. Abu Dawud din shi ya zama Ibn Taymiyyah a gunsu. Suka ce raji asal aqawil, a duba asal aqawil, wa qad fassaltu fi zalika kullu tafsil. Wai yayi bayani, cikakken bayani asal aqawil game da wannan magana da na yi. Wa fi hadha darsu li hadha al-muta'alimi wa amsalihi. A cikin Abu Dawud akwai darasi, ko a cikin aqawil wasu laƙana min darasi. Wana sun bani kashi da ni da ire-ire na, an yi magani na a cikin asal aqawil. To jama'a, wannan ita ce jumlar 'yan salafiya. Al-ababil, raddin jumlar aqawil ko ma'ajil. Ya laha min fadiha, wannan ya isa abun kunya. Fi wana aidan tukarriru salafiyatu nafsal khiyana. Nan ma dai jama'a suna maimaita irin ha'incin da ya wuce baya. Birja'il qari ila kitabil aqawil, suna cewa mai karatu ya koma al aqawil wa bidun zikri unwani safha. Ku kula za ku ga da suka ce raji ahsan al aqawil, ba su faɗi shafin da za a duba ba. Ku kalla ku gani, kun ga shafi? Wa ma'ana hadha, ma'anar wannan, an yuraji al qari'ul kitaba min ghilafin ila ghilaf. Idan ka nace sai ka ga maganar, to karanta daga bango har bango, sai ka sauke al-aqawil dan ka ga wannan jumla da suka kawo. Me yasa ba za a hutar da mai karatu a ce duba shafi na kaza ba? To a tsakin da tsakuwa, saboda ana tsoron sahibu tahlil. Ragma annahum iltazamu fi kila risalatihi ma bi zikri kamil al-unwani. Ku fakula a dukkan risalar tasu biyu da aqawil da ma'ajil sun lazimci faɗar marji'in kowace magana li jami'il masadirin lati awraduha fihi ma adazi salasa. Duk wani marji'in da suka kawo, a in dai maganar sabita ce, sun faɗi littafi, to za su faɗi juz'i, za su faɗi shafi. An fahimta? In ban da littafan nan uku kawai: at-tahlil, al-aqawil, al-ma'aji. Duk inda suka faɗi ɗayan ukun nan ba sa faɗa shafi. Ma'ana duk nukudar da suka kawo sai ka sauke littafan uku in kana son ka same ta. Yan salafiya sun rantse ba sa son kai tsaye a ga magana, saboda mi? Saboda al'aura ce. Ita ko al'aura dole a ɓoye. Za su faɗi marjin kowace magana banda ta aqawil, banda ta ma'ajil, banda ta cikin tahalil nawa. Haka zalika wani abu ɗaya wanda yanzu ya faɗi mun, ya kamata a khiyanata a ce na sa shi. Duk inda suka faɗi magana kuma suka ce malam wane ya ce ba marji'i, to ita maƙarya ce. Ke faɗan littafi, to ƙarya ce, shaci faɗi ce. Wannan kaga kun ga ban sa ta ba a nan, ku kula da ita. Fa hayya bina illa kitabil mazkurtu, bari mu tafi al aqawil din kuma nuskarsa ta biyu, linaqra ma jaa fi safa. Maganar da suka ɓoye jama'a tana shafi na 24. Wa fi hunaka fassala salafiyatu kullu tafsil, a nan ne suka ce a suka yi bayani iyakar bayani da suka ce a duba za a gani. Tafsilun fihi raddun li Abdul Jabbar al-muta'alim, li Abdul Jabbari al-muta'alim wa amsalihi. Eh, a nan ne suka yi wa Abdul Jabbar abin da ake cewa lalas, laƙanuniyar darasa, mun laƙana mai darasi ya gaskace, laƙana min darasi wani ƙari ya za tafsil. To ga darasin da aka laƙana mu, shafi na 24 zuwa 25, naƙalan anni, suna masu cewa daga gare ni.
Qala Ibn Taymiyyah al-Harrani, Ibn Taymiyyah ya ce wa fi sunan Abu Dawuda, ya zo a sunan Abi Dawud, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ishtara rijla sarawila wa zanun yazinu bil ajri. Manzo Allah ya siyi rijla sarawila, rijla sarawila. Kalmar rijlu jama'a a nan tana da ma'anar iddata ko kamiyata ko majmu'ata, adadi mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai adadi mai yawa na me? Na wanduna. Ya sai wanduna adadi mai yawa, shine rijla sarawila. Ko zani yazini bil ajri fa qala zin wa arji qala khairun nas ahsanuhum qada'an wa fi lafzin annahu ishtara sarawila. To wannan ita ce lafazin Ibn Taymiyyah wanda na kawo a tahalil. Takhrijin salafiya kuma kala sai suka ce sahihun, hadisi ne sahihi. Ahmad ya rawaice shi hadisi na 1800 ko 18,620, Abu Dawud dubu talatin da afuwan 3,326 da 36, Tirmizi 305, Nasa'i 592, 593, Ibn Majah 2220, 2221, Hakimu juz'i na 4 shafi na 192, wasa hahahu ya inganta shi, wasa kata anu zabi ya kawai gaburansa min hadisi Suwaid ibn Qais, hadisin Suwaid dan Qaisu. Suka kora zuwa faɗin su tambihun, fadakarwa, walaysa fil hadisi jumlatu khairun nasi asanuhum qada'an. Da bakin su ke wannan taqibi suna tambayi a cikin hadisin fa wannan jumla ta khairun nasi asanuhum qada'an babu ita. Wannan ma ja'at min hadisi Abi Rafi'in radiyallahu anhu inda Muslim. Wannan jumla ta zo ne hadisin Abu Rafi gun Muslim a juz'i na 5 shafi na 54, Abu Dawud hadisi na 3346, Nasa'i juz'i na 2 shafi na 226, Ibn Majah hadisi na 2285, Tirmidhi juz'i na 1 shafi na 247, Malik a Muwadda juz'i na 2 shafi na 860. Ga lamba a ƙasa jama'a. Faɗin salafiya Muwadda haɗa min wajhaini, ita kalmar yadda suka rubuta ta da kuskure fuska biyu. Al-awwal khulul ism min alati ta'rif fi Muwadda, kuskure ne wannan, ya wajaba a sa al. Kuskure na biyu, aj alhamza a saman alif, aji alhamza a saman alif bisa ga ka'idar haɗi malaman imla'i ba su yarda da haka ba, ma dama ta zo da kisra. Lafazinsa jama'a, adihi iyahu fa inna khiyaran nasi asanuhum qada'an. Wannan shine lafazin hadisin. Wal allama huna muqhamatun, wannan duka magana salafiya ce. La'alla ita ma wanda kamata yi a ka'idar haɗi su sa ita ma ɗin a cikin ƙausi, saboda kar mai karatu ya ɗauka a jumla take. La'alla ma wataƙila ita ma ba za ka ce la'alla ma huna muqamatun, wataƙila abin da ke nan sai zama la'alla ma ha huna, sai a sa ta ƙausi don a gane ba a jumla take ba, magana ake a kanta a jumlar. Da haka ya jama'a, a duba lamba ta ƙasa, faɗinsa muqhamatun galadun, jumlar kalmar muqhama da ta'ut tanisi kuskure ne a larabci, saboda me? Muqhamatu maf'uli ne na ma, ma harafi, wal harfu ya'udu ad-damiru ilayhi mudhakkaran. Da haka a larabci muddin lamiri ya koma kan harafi, Baka da ikon ka annasa muta'allaqin damirin, sai dai ka ce muqhamun. Ajib an yakuna mudhakkaran fa yuqalu, sai a ce muqhamun. La'alla ma huna sai a ce muqhamun. Ana ji ko? Fantabihu, la'alla ma huna muqhamun, ba ana magana kan ma ba ne, ana magana kan muta'allaqin ma. Da haka sai a ce muqhamun, ba za a ce muqhamatun ba. Min ba'dhin nusakh, daga masu kwafi. Aw dakhala hadisun fi hadisin ala shaykh al-islam, ko hadisi ya shiga cikin hadisi ga shaykhul islam. Kun ji masu da kansu a nan suna wa shaykhul islam gyaran fuska, rahimahullahu, kamar da suka ce lannahu ghaliban inna ma yazkuru al-hadisa min hibzihi wal hifzu khawanun. Suka ce a shi shaykhul islam yana yawan kawo shahidi daga haddar kansa ne, ita ko hadda maha'inciya ce, mana haddar Ibnu Taymiyya maha'inciya ce. Kun gani magana ta fito? To yanzu dan Allah, idan muka ce Ibnu Taymiyya maha'inci ne bisa kasancewar haddasa maha'inciya ce, mun yi kuskure? A za mu iya cewa su ma da kansu a nan sun wasafta shi da ha'inci, inda dai haddar da ake magana a nan tawaye. To kama yuqalu, kamar da ake faɗa, amma madda azalikal jahulu, amma abin da wannan bakin jahili yayi da'awa ala shaykhil islam, yayi da'awarsa kan shaykhul islam, farin malami, fa huwa min jahilil mudabbaki, yana daga jahilcinsa wanda yake ninkin ba ninki. To wannan jama'a shine iyakar ƙarin bayanin da suka ce da'awata ta cewa, ku ji da kyau, Ibn Taymiyyah ya ƙara sarawilu a hadisin Abu Dawud, amma wanda ya koma zai ga hadisin babu wannan ƙari. A ma'ajil zai suka ce to wannan bayani a koma al'aƙawil za a samu sun yi cikakken bayani, sun laƙana mun darasi. To fa ga laƙana darasin na kawo muku, shine kawai an ce min ni baƙin jahili ne, an ce ina lafazan suke ne a baya abin da suka faffada kalmomin cin zarafi. To iyaka dai kenan, babu wani ƙarin bayani, ba wani darasi da aka laƙana wa wannan baƙin jahili, illa abin da yake kawai akwai sun tabbatar da abin da wannan baƙin jahili yake faɗa cewa haka ne. Ibn Taymiyya wancan lafazi da suka kaucewa suka kisi magana kai, a lafazin na gaban da kansu ga gano ya ɗau hadisi ya sa a hadisi, wanda kuma ni ba akan wannan nake cazarsa ba ma ni, saboda wannan mai sauƙi ne. Inda magana khairun nasi ahsanu qada'an ce, rashin alakarta da maudu'in ta sa ban ma tsaya cajarsa da wannan aika aikar da yayi ba. Duk da na duba hadisin ba lafazin, ku duba adalci, ni ban kawo wannan ba, amma su da kansu suke tsoron kar magana ta magana na ɗauko maganar, sai suke cewa amma ba wannan lafazin da ya ƙara a hadisin babu, a hadisin Muslim ya zo, watakila saboda daga ƙwaƙwalwarsa yake fito da ilman haddasa ta ha'ince shi. Kun ji da kyau? To kuma iyakar jawabin kenan da suka yi, waccan nukudar da akanta ake rigima kun ji an yi maganar ta ma gaba ɗaya? Ca nake kan maganar sarawilu muke, kan khairun nasu asanum qada'an muke rigima. Ina maganar sarawilin da ni akan ta nake caje shehul islamu yayi wa annabi almanzuriya, dan me ba a kawo ta ba, aka tafi wani gu daban? Saboda wannan bakin jahilin shine da gaskiya, wancan farin malamin shine da kan ƙarya. Na gani bai dame ni ba wannan suna zaka ban, abin da ya dame ni in zama kan gaskiya.
Ka ce ni ne malamin malaman duk duniya, na zama ne wa annabi ƙarya, kayi a banza. Ka ce ni ne sarkin jahilan duk duniya, ya zama abin da nake faɗa shine gaskiya, kayi a banza. Ka ce jahulu, ka ce duk abin da zaka faɗa, amma dai abin da na faɗa gashi ko tauna ka kasa yi. Iyar rigima da Abdul Jabbar kenan. Wallahi sai dai a koma ai zagi, amma abin da na faɗa na kore ƙaryar wani ya ce gashi. Saboda me? Ba da ka nake korewa ba, da gaskiya sai na yi basi na tabbata babu. In na tabbatar kuma to a ci kwakwa kafin a kore. To ba ma zai korin ba insha Allah ta'ala. Da haka dai kun ga rigima ta da su akan me jama'a? Akan sarawili, kun ganta nan ma gaba ɗaya. To jumlar da suka kawo din khairun nas aznum qada'an, da kansu suka ce haddar shehul islam ta ha'ince shi. To kenan yan tsakanin ni da shehul islam waye bakin jahili? Can dai yayi wa annabi ƙaryar lafazi, nan kuma ni na rufa mai asiri, masu da kansu sun ce haddar shehul islam ta ha'ince shi, ashe haddar shehul islam ma ha'inciya ce. To fa wannan shine ƙarin bayani, shine darasin da aka laƙana min, shine an daɗa fito min da cewa a yanzu fa bayanin da suke min jama'a, inda zan karar ni daga bakina za su ce na zagi shehul islam, in ce hadda shehul islam maha'inciya ce. Za a yi dambarwa ko ba za a yi ba? Za a shirya raddi ko ba za a shirya ba? Za a biya yara su je su yi haushi ko ba za a sa ba? Manya su ɓuya su sa yara, za a yi ko ba za a yi ba? Na ce hadda shehul islam maha'inciya ce. To alhamdulillah. Eh haka ne, to shi ma gashi sun Allah ya rama mana a bakin su. To darasin nan dan Allah jama'a bisa adalcin zuwa aka lakanawa sahibu tahlil ko Ibn Taymiya?
Ibn Taymiya.
Ni a ina mu sahibu tahlil ne ya haddasa ta ince shi? Sahibu tahlil ne ya ɗau hadisi ya sa a hadisi? To na darasi ka lakana mun a nan, ni iya abin da na gani shehul islam kai wa kafirin duka. Shi ka lakana darasi, ka tabbatar da maha'inciyar haddace da shi. Iyakar abin da ke cikin akawul kenan, ba wani abu banda wannan. Kun ga dole a raba raddi biyu, a ɓoye wancan a kai wancan, a ɓoye wancan can a kai wancan can, a ta yawo da hankali. Ina raddi a nan? To mu tafi cikin raddin nawa da ni kuma. Al'ababilu, kwaran kwatsa. هذا أيها القارئ هو ما هو كل ما استطاعوا أن يقولوا حول هذا الحديث الذي نشبت حوله نيران المباحثة بيننا. يا جماعة النبي، wannan iya abin da 'yan salafiya suka iya faɗa kenan game ga ta'addin da na yi na malaminsu kan hadisin nan da wutar a bincike da taƙiƙi ta ruru a kansa. Dole na girmama wannan hadisi domin me? A gadon bayansa Ibn Taymiyyah ɗora rigimar da duk ta hargitsa duniya. Har aka zaci gaske ne ana yi wa mutane bulala 70 in suka saba wannan shirme da Ibn Taymiyyah kirkira hadisin da ba babu. Akwai hadisin amma ya cusa wani abu don ya samu damar gina san rai. Ba su tsaya sun bincika ba, shekara 800 yau ana abu ɗaya ko bakwai da wani abu, har suna wa mutane bulala. Sai da wannan bakin jahili ya zo ya bi a hankali, da bakin jahilcin nasa ya gano wannan farin malamin shi ma bakin jahilin ne. Hadal jahulu bi fadli basihi adraka al-alam anna Ibn Taymiyyah huwa man ikhtara hadhihi al-kalima, huwa alladhi zada hadhihi al-lafza fi hadha al-hadith, laysa laha wujudun batatan fi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi duk duniyar salafiya ta haɗu kan wannan jahuli, ta kasa kwatar shehul islam. Shine kuma abin da nake ga musu, ko maganar kabalan salalin wannan nake gudu ta kai su gare shi. Kam taraka al-awwalu ailil akhir, wanda aka ɗauko shafin ta yanzu yadda muka yi da su kan wandan nan, wallahi magana kabalin kwabo da kwabo haka abin yake, kwabo da kwabo. Kai ya ma fi muni, ya fi muni. To ne da saboda magana kabalin nan kar mu ɓata lokacin mu kanta, su mutunta mu mutunta su kawai mu ƙyale su zahaban nuti Bima akhadha min falaki. Ana ta yayinsu saboda albarkar satellite take yaɗa haramin Makka da Madina, 'yan boko da matasa an hasko ɗin nan, da masu tafiya hajji ana dodo kullum, da masu dala umra kullum, da 'yan zaman shahada da suke zuwa suna dawa duk da kabalu, duk daga harami ne, ba daga hujja ba ne. Muka haƙura don me? Saboda a zauna lafiya. Ina ta maimaita wannan saboda a gaskiya na fuskanci hajarar rigimar kabalu da sadal ya taso, kuma ruwan nan sai an yi dole kwazari, domin ba za ta yi ba mu kyala mutane ba ku da hujja don mu ne muku kara, ku zo ku dinga cewa mu da aikin da muke shi ya inganta, manzo Allah yana yi ba da shakku ba, ku zo ku fara cewa mun yi sallah ma ba ita, saboda tsageranci da samun gangara. Saboda kawai kun ga su dai waɗannan jahilan ba abin da suka iya na bahasi sai shegen tara abin duniya na bala'i. Wani karatu suke waɗannan? Waye malami a cikinsu? Kawai yanzu sun tara wannan gemun sun yi kunkum da labar. Nan kun je kun ga su dai Ka'aba a gabansu, an ce maka tsayuwa a gaban Ka'aba shar'i ne na imani. Shekara ɗari dubu nawa aka yi ana bauta wa gumaka a cikinta. Limaman shirka suna dabdala. Ba wani sharaɗi na tsarkin zuciya a cikin lazumtar Ka'aba, ita ce dai mai tsarki. Amma inda aka ce duk wani hadimin Ka'aba ko wanda ya lazumci Ka'aba na Allah ne. Mutane idan za ku tsaya kan addinin iyayenku na gaskiya ne ba na ƙarya ba ne, ku tsaya kai. Daga sun je harami na Maka sun gansu an jajjo ne, shi ke na zai ga mutum ya dawo ya joni ya makala hannu. Daga ya je haramin Maka ya je na Maka da Madina ma ita ake yi, ni dai wallahi na koma. Yau kai ta yi shirme ne, amma shirme ka kamo. Ga kuma karatun mun ɗauku, ga fili ga mai doki. Wallahi ban motsa ba sai da na ga ba makawa na motsa. Amma shiri kan rigimar kabal da sadallu na daɗe da yinsa. Don haka dan na shiga matsalar na bincike ta ba da ra'ayi na san rai ba, da ra'ayi na in ga mai rajihi. Inda na ga kabal ta rajiha ce zan kawo kama hannu, wanda ya ga zai yi, wanda ba zai ba ba dole nan fito in kama. Da haka na yi bahasi, in na ga ita ta tabbata zan kama. Da na fara bin abu da bahasi sai na gano abubuwan da ma masu musu ma raddin gaba ɗaya ba su gani ba, dan ban ga sun rubuta ba. San ran da ‘yan ƙabalu suka yi a littattafai malaman da nake faɗa ba na yanzu ku ci ku ba mu ba. Ibn Abdulbarr ya dinga ƙarya. Ba na son yin wannan lafuzan, amma ya za a yi dan akwai in mun zo raddin zan lamba a rubuta kuma a samu wanda zai ce ba ƙaryar ba ce. Kuma malamai da yawa a jikinsa suka jingina, mafi yawan da suka rubutun nan inda a binciken da na gano kwafa ma suka dinga yi, talhisi suka dinga yi daga maganganunsa kawai. Kuma ba wata masifa ba ce, shi ba malike ne aka jarabe shi da san shi ma ya kafa mazhabar kansa. Da haka daga nan ya dinga binciken me zai aibata malikiya da shi ya nuna gazawarta don ya samu damar kafa tasa mazhabar. Saboda wuyansa ya kauri, zigan maziga ta hau da shi, ya dinga kalla ya fi Imam Malikun ma ilimi. Saka dinga binciken ma'afizu na malikiya da sunan ba maliki ne shi, a idan wanda ba su gane haƙiƙarsa ba ya fita daga malikiya. Ma'afizun ta yake nema, mafi yawan masailu zaka ga raunana masabar yake, ya ƙadda yake dan ya samu damar tsayawa. Wannan shine abin da na haƙiƙar abin da na gane daga Ibn Abdulbar. Ba ba maliki ba ne, yayi malikiya a baya, amma daga baya, a farko kai, daga baya gira da kirari ya fasa masa kai zuwa ga yana ganin ya fi Imamu Maliku. Irin masifar da ta samu Ibn Hazmin al-Andalusi, yake ganin duk ayin matul mazahibi ya fi su. Al'amarin da yasa ya cika littafinsa da rashin mutunci ga ayin matul mazahib, dan me a gurinsa ya fi su.
Kuma shi ba so yake zama na biyar ba, so yake aje su a ɗauke shi. Aka an jarrabi Ibn Hazmin da wannan, wanda duk ya istiqra'in littafansa zai tabbata maganar nake faɗa, ba zai ji ta gingirin ba. Ba a mazhabin Ahlul Bait bace kawai, mas'alar Ahlul Bait bace kawai ya kifi. Ya kifi a wajen hubbun ri'asa. Wannan lal asab, Allah ka tsare mu ka kare mu. An jarrabi mutane daga ana fara ana zuga su, ana zuga su da da'awar malamai ne su, sai su shiga wannan layin kuma. An fahimci wannan? Haka jama'a, yan salafiya ba wani abu da suka ƙara domin babu shi. Sun ma daɗa fito da gaskiya ta ne cewa me Ibnu Taymiyya na ce ya ƙara annabi lafazi, suka ce ma ƙwaƙwalwarsa ta ha'ince shi. To an bani wani darasi a nan? To Allah mun gode maka, Allah ka daɗa ɗora mu kan gaskiya. Ubangiji duk marƙabin da za a yi ka sa mu zama gaskiya muke nema, ita muke bi. Allah duk wahalar da gaskiya za ta jawo mana, Allah kakka kaddara mana mu batta. San rai da barin gaskiya duk irin jin daɗin da zai ba mu, Allah kakka sa mu sha'awarsu. Ka ba mu ikon jurewa da tsayuwa kan gaskiya duk rintsi. To wallahi shine gaskiyar magana jama'a. Ni duk sadaukaci na magana kan matsalar saɓani, kan ku ɗauka ina kare gidana ko ɓangare na ko mazabata ko iyayena. A'a, ina murna alhamdulillah, bincike tabbata mun suna kan gaskiya, ina murna, ina da samun ƙwarin gwiwa. Amma da bincike zai nuna min abin da suke kai ba gaskiya ba ne, ba zan bi su ba. Haka maganar da nake kan kabal ba ta da wata alaka da abin da ya wuce. Ina magana ne kan abin da yanzu nake kai na abin da na fahimta. An fahimci wannan? Dan ta wannan bayanin domin kar wasu su yi min wata fassara, a dinga min wani kallo yanzu na koma wani dan ta'assubancin iyaye, astaghfirullah alazim. Kuma in dada ma tuna wa mutane abin da kowa ya sani, wai ba fa mu muka ɗauko maganar rigimar kabalin nan ba. Su fa ƴan kabalin fa yawan da suka ga sun yin nan aje Makka da Madina duk su ne suka fada suke wannan cika baki, suke cewa ma in mun saki hannunmu ma ba mu da sallah. Ya wajaba mu kare kai ko bai kamata ba? Ya wajaba ko bai wajaba ba? To mu je zuwa kuma insha Allah ba ku ji komai ba. Wala haibu jamaratiha, a wutar bincike ta ruru, harasanta suna ci bal bal bal. Fa aina huwa dhalika at-tafsil allazi talabu min al-qari an yuraji'ahu fil aqawil? Ina bayanin da suka ce a duba qawil za a gani. Wani huwa ad-darsu allazi tashaddaqu bi annahu ma dawu li Abdul Jabbar al-muta'alim wa amsali. Ina darasin da suka ce sun biya wa ashabu talili shi da ire-iren Abdul Jabbar? Kun ga wani darasi a nan? Faqad ra'aytum ya ibadallahi annahu la yujadu fil aqawili shay'un min at-tafsili fadlan an talqin ad-dars. Ya bayin Allah, kun gani dai babu wani ƙarin bayani ma ko misƙala zaratin, balle wani darasi da ake cewa a koma allaka mun darasi. Kun ga wani darasi a nan? Laysa fi illa al-khiyanatu wat-tala'ub. Jama'a ba komai alƙawilin nan sai yaudara da wasa da hankali. Wa yabdu anna hadhihi al-khiyana hiya ad-darsu alladhi yuriduna an yulqinuhu li. Wannan yana bayyana ƙarar cewa me darasin da za su lakana mu shine ha'inci. Suna son su koya mun kenan ha'inci. To Allah ya tsare ni. Fa qad sabaqa qabla qalil ta'riduhum alayya bidhalika. Ai nan kusa kusa sun ce mun imma annaka arabtahu wa imma annaka tu'addu min ajhal jahil. Sannan mun tayin ya gaba da baka koyi irin wannan usulubin da muke. To Allah ya tsare ni. Ni ba ban fahimci addini wai ko ta mutu ko tere ba. A'a, inda hujja take ka koma gun kawai. Ba wani dalili an san ni kan abu da aka san ni kai, dama ni kaina nake wa. Eh, Allah kake wa, sai ya zama na wannan abu ta tabbata ba haka Allah ya ce ba. Ina ruwanka da wancan, ya zama ba naka ba.
Tunda Allah kake wa, ya kamata ko shekarar ka 1000 kana abu, radda ka gane ga wanda Allah ya ce ka yi, ya zama wannan kake so ba wancan ba. Ka ce an san ni kai, to ashe ba dan Allah kake ba, kanka kake wa. In dan Allah kake, me dan an san ka kai ba za ka bashi ba, tunda ka gane ba muradin Allah ba ne, ba haka Allah ya tsara maka ba. Ka dawo kan tsarin Allah, shine abin da ya dace da kai, ko da bai dace da tsarin ka ba, shine abin da Allah yake so. Wannan ya nuna dan Allah kake. Allah ka dace da mu. Hadha Allah ta'ala min ta'allumi hadha ad-dars wa ajazani wa kayfa ma kana al-amru wa ajarani wa kayfa ma kana al-amru. Jama'a, duk ma da yadda abin ya kasance ko ma ya aka yi, fa fi kalami salafiyyati hadha, ana duba lokaci ala wajazati, wannan magana ta yan salafiya tare da gajartarta, to madalla, akwai kasirun min al-khiyanati, akwai ha'inci mai yawa a ciki, wal akazibi, akwai ƙararai da yawa a ciki, wattala'ubati, akwai wasa da hankali da yawa a ciki, wattanaqudati, akwai tufka da warwara da yawa a cikin wannan jumla, wal firari min az-zahfi, akwai gudu daga daga a ciki, wal inadi ala al-haqqi, akwai ta da karan hanci ga gaskiya, mana kin ɗaukan gaskiya a cikin wannan jumla da ta gabata. Ma sa azkuru bi ma li mufassalan bi ikhtisarin bi haulillah. Kuma wannan abubuwa da na jero, akazib, khiyanat, tala'ubat, tanaqudat, firar min azab, inad ala alhaq, duk zan bayanin su daki daki a karatu da zai zo. Daga khiyana ta farko, dan zan fara fito da ha'inci na farko a jumlar da ta gabata. Qaulun, faɗin su, yuqalu lahu awwalan, za a ce da shi lam yaqul Ibnu Taymiyyah qala Abu Dawud. Ina fatan kuna ji. Za mu ce da shi Ibnu Taymiyyah bai ce qala Abu Dawud ba, wanda ma qala fi sunani Abi Dawud. Wa fi farqun liman kana lahu qalbun alqasham aw huwa shay. Ku duba lamba kasa, qaulun wa fi farqun, faɗin su wa fi farqun, jama'a, fi farqun liman rakaka ce, wannan rakaka ce a larabci, ma'ana baragada ce ta larabci. Me daidan uslubin? Sai a ce bainahuma farqun indama, ba fi farqun liman ba. Uslubi salimi ka ce bainahuma farqun inda man. Sannan liman kana lahu qalbun alqasama wa shay, shi kansa da zance a zancen. Qultu, nace kana alaikum an tazkuru hadha al-farq al-ka'ina bayna qala Abu Dawud wa bayna wa fi sunani Abi Dawud. In suna son su kwaikwayi saƙa a takala irin ta sahibu tahlil, to da kace da fihi farqun, ya zama dole kan ka wuce kai bayanin farq din. Haka ake. Da haka ɗaliban ilimi suke yadda da batutuwa na, da haka malamai suke samun alamar yadda, shi na ke cewa good ko. Da haka jama'ar gari suke amsa kira, suke daɗuwa. Ba shata nake da ka nake ba. Da haka 'yan salafiya da 'yan maja suke ɗimo cewa aka ne ya aka ne na miya, ba za a yi ba, ya ba za a yi ba. Gaskiya ake, gaskiya ake, shi yasa ake faɗaɗa. Ku yi gaskiya ku faɗaɗa, ku yi ƙarya ku ƙuntata, lamarin ku ya lalace. Kuma kar ɗayantaka ta ruɗi 'yan salafiya da 'yan uwansu na maja. Ƙarfin da yake tare da ni sunansa gaskiya, ya fi ƙarfin yawan nasu. Allah da ɗaya da biyu da uku da huɗu, wata sai na ƙarar da su gaba ɗaya, amma da hujja ba da guba ba. To ai sai ku faɗi me bambancin tukun ko? Aka yi kamata su. To fa su faɗi me bambancin ƙala Abu Dawud da wafi sunan Abu Dawud ba. Yaya lokaci yayi? Wala haqiqatu anna hadha az-za'ma min as-salafiyyati jahlun safir. Jama'a, wannan magana ta ɗan salafiya fa jahilci ce mabayyani. Fa lafzul hadisi kama fi sunan Abi Dawud, yadda lafazin hadisin ya zo a sunan na Abi Dawud, hadisi 3334, haddathana Ubaidullah ibn Mu'adh, haddathana Abi, haddathana Sufyan an Simak ibn Harb, haddathani Suwaid ibn Qais qala jalabtu ana wa Makhramatu al-Abdi bazzan min hajara.
فأتينا به مكة فجاءنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يمشي فساومنا بسراويل فبئناه وثم رجل يزن بالأجر فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم زن وأرجح. To jama'a, kan lafazin hadisi yake. To ashe a ma'aziratan jama'a, ga gyara gyara game da jumlar da ta gabata ba wato hadisin na biyu muke magana kai, ba muna magana kan hadisin sarawilu ba ne wancan wanda Ibn Taymiyyah canja. Muna maganar a hadisin da Abu Dawud ya ruwaito na siyan sarawil, wanda suke ƙoƙarin kafa hujja da shi kan cewa annabi ya ɗaura wando. A fahimci wannan maganar ba akan hadisin a isbal fil izar wal qamis wal imama ba ne, akan hujjar ya ɗaura wando ne. An fahimta? To sai suke kafa hujja da wannan hadisi kan cewa a wannan hadisi yana nuna annabi ya taɓa sa wando. To yanzu ma'arakar da za mu yi da su shine fito da kwata-kwata hadisi ba a ɗauke da wannan ma'ana, kwata-kwata ba wannan ma'ana a cikin hadisi. To shine abin da karatun namu yake kai. Sai mu tsaya nan a sallar magariba. Jama'a, a shirin shan ruwa. Allah ya karɓa mana, ya sa mun yi asa'a, Allah ya maimaita mana. Na'am? Ba zikiri ba. Wannan karatun da muka yi shi ma zikiri ne, an yi zikiri, kuma mai azumi shi ma zikiri ne. A lokacin sallah yayi, lokacin sallah yayi, a kira sallah. Na'am. Jama'a, mun yi rashi babba yau na muƙaddam Malam Isa Shawish. Malam Isa Shawish jama'a yana ga cikin tsofaffin yan ɗariƙar Kadiriya a unguwar Ƙofar Na'isa. Muna hadiyar a ƙulwallahu ƙafa uku ga ruhinsa, kowa ya karanta, Allah kai ta gare shi. Kuma idan mun sha ruwa, do Allah jama'a, mu yi irin zumuncin mu yadda aka saba, mu ja ayari nan ne kwanan ɗiso, mu je mu yi gaisuwarsa, mu yi masa addu'a a matsayinsa na tsohon bakadiri wanda ya cancanci a yi masa haka. Allah ka ji kam Shawush Isa, ka masa gafara, ka ɗiba kewarsa, ka sa aljanna makomarsa.
Wanda ya sa ya kan kama wasiƙan nan na Saudiya, wallahi shine Allah ya mai rasuwa, ma Musa.
Allah. Jama'a, na kuma yin wani rashi a ƙasar Saudiya, wani masoyi na mai suna Malam Musa da ya kan rubuto wasiƙa tun daga Saudiya ya aiko ta gaisuwa gare ni. Ga su kai raju ya je ya yi aikin haji, kuma yanzu ya zo min da labarin rasuwar wannan masoyi na Malam Musa. Allah ya masa rasuwa. Allah ka ji kan Malam Musa, kai masa gafara, ka ba shi aljannatul a'la, jannatul firdausil a'la. Muna amsa saƙon gaisuwa daga jama'ar Gagarawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya amsa, Allah ya saka muna amsa. O eh, haka ne. To abin da za mu yi, waɗanda na bawa sanarwar za mu yi mitin da su, idan muka je muka gaisuwa sai mu dawo ma'ahad. Ai gaisuwar ba wuya, mu je mu gaisuwar har kowa, sai mu dawo ma'ahad sai mu zauna. Eh, amma kar a rushe magana zuwa gaisuwar nan. Jama'a, sha ruwa, lokaci yayi. واغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وتب عليهم وتجاوز عنهم وعافهم وجعل في الدرس الأعلى مسوانا ومسواهم برحمتك يا ارحم الراحمين. Na an yi kulwa uku ko? To Allah kai musu.
Alhamdulillah, karatun littafin Al'ababil zama na 45 kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi Raqib, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna Amirul Waizina wa Dhulwar Hadar Taini, wanda ya gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'a Amirul Jaishi da ke unguwar Sani Mai Nage, karamar hukumar Gwale a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Lahadi 1 ga watan 10 shekara ta 2017.
Najjarin Layi Rikodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma shagon da muka buɗe na fansar da littattafan malam da fayafayen gani da ji na karatuttukansa a unguwar Tudun Yola Getso Daurawa Furnitures. Ma da zama na gaba.
Mata ikon yin ƙosai, kai kai kwari su tururuwa dangin su kiyasai. Ja alhaku dole ƙarya ta sha kunya sosai. Kai kake komai, Arrahmani ya sarkin ungo. Kai ka ba da iko har kadangare ke iya bin bango. Ina gode maka wahidin da ka sani a 'yan kogo. Ya Alƙudus ka ƙara ƙara shugabanmu na 'yan kogo. Ja alhaku dole ƙarya ta sha kunya sosai. Roƙon da nake maka ya Allahumma ya sarkin sirrai. Ka ƙara salati ga shugaban nan annabin ƙwarai. Wannan da ka shaida ka ce maganarsa baya yin sarrai. Mai gidan umma Khadija al-Mukutar sarkin zakirai. Ja alhaku dole ƙarya ta sha kunya sosai. Ka haɗa da waɗanda ka zaɓe su ya Allah Rahmani. Sayyadi Abdul da Nana Amina jinin Adnani. Sayyadi Aliyu shine abba ga Hassan da Husaini. Shugabar mataye Sayyada faɗin majnuna ni. Ja alhaku dole ƙarya ta sha kunya sosai. Shaka Abdul Jabbar Rabbana ya yi jagora amin. Na haɗa da matan annabinmu gaba ɗaya dukkansu. Har ma a sahabu babu mai ginsu sai dai su su su. Na sa da waliyai waɗanda yanzu muke kan turbar su irin su Shak Jilani wanda shi ne ma jagoransu. Ja alhaku dole ƙarya ta sha kunya sosai. Dan Fodi ya sannu mujaddadi ya Shehu Usmani. Shehana Tijjani da baban Shehu Nasiruddini. Shak Yusuf Makwarari, Shak Aliyu Lukawat, Shak Shamawilu